Aiki munafukai suna tafiya gidan, sai da Khadija sai ta fashe da kuka, saboda ta san zaluncin wannan sarki, sannan kuma wanda suka sauƙi wannan sarki makiyan annabi ne lamba ɗaya, wanda ba sa ƙaunar annabi ne. Sai hankalinta ya tashi. Annabi alaihi salatu wassalam yana murmushi, ya ce wa fawwala amriki ila Allah, ki fawwala al'amarin ki zuwa ga Allah. Suka taso suka fito, ga sai da Khadija a bayansu, ga sayyidina Abubakar a gefensa na dama, ga sayyidina Ali a gefensa na hagu. Sayyidina Abubakar ya shiga gida ya je ɗauko mai baƙin rawani. Annabi ya gyara gashin nan nasa, ya zuba, ya jawo shi ya zuba baya, ya yi tafka, ya ɗauro, ya ɗaura baƙin rawanin nan. Farin balarabe ba baƙin rawani, ya za ka ga kyakkyawan mala. Ya to yana tafiyan nan, yana tafiyan nan. Habba Habibu Girmani yana jiyo ƙanshin nan, ya juya yana hango annabi, sai ya miƙe tsaye. Ba a iya ilimi da annabi, domin shi bahiyyun ne muhibbin lam tu'ayyirhu muqlatun minan nas illa shaffa ruhu wal hubb. Ba irin annabi Yusuf ba ne. Shi annabi Yusuf tsantsagwaron ƙauna, farin jini aka ba shi. Shi kuma annabi sai aka sirka farin jinin nasa da kwarjini. Annabi Yusuf da ka tau kana ganin shi za ka bi shi a guje don ka rungume shi. Shi ku annabi da ka taho ma kana so ka rungume shi, kana tawowa sai dai ka sunkuyar da kanka ƙasa, kana assalatu wassalamu alaika ya rasulallah. Hatta su kafiran a bayan idansa ne suke yin abu, ba a gaban idansa ba. A gaban idansa ba a iyawa saboda kwarjininsa. Habibu bin Malik sai miƙe tsaye, gaba ɗaya waje aka tattashi, waje shiru. Habibu bin Malik yana zuwa sai ya riƙo hannun Annabi alaihi salatu wassalam, sai ajiye shi akan kujeras, shi kuma sai ya zauna a ƙasa. Ai tun da yawa annabi wannan al'amari Allah zai yi da shi. Waje shiru. Habibu bin Malik sai ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya Muhammad, a ta'alamu kullul anbiya wa mu'jizat. Ya ce ya Muhammad, ka sani dukkan annaba suna da mu'jiza. A yanda ya faɗa fa, ai ba kowane annabin ba ne yake da mu'jiza, wanda sai ya zo ya koma ma bai yi mu'jiza ko guda ɗaya ba. Sai annabi salatu wassalam ya ce me kake so? A wannan lokaci da rana ne, kamar misalin ƙarfe 12. Sai ce so nake ka ce wa wannan ranar ta tafi ta faɗi, ka ce wata ya fito, idan ya fito ka ce ya tsage, idan ya tsage ka ce ya faɗi, in ya faɗi ya ƙara tasowa, sannan ya magana ya gaya mana ko kai wane ne, ya tabbatar mana da kai annabi. Kafira masu Abuja da sai dariya suna faɗuwa ƙasa, wai za a ƙure mai gidanmu annabi alaihi salatu wassalam. Wane su dariya suke suna kai wannan sarki, kai abin da ya kamata, abin da ya kamata ne tuntuni kenan da ba sai yanzu. Annabi yana murmushi sai ce da Habibu bin Malik shi kenan. Habibu bin Malik sai ce a'a, akwai wani abu da yake a cikin zuciyata sai ka gaya mun shi. Shi kenan annabi ya je hau dutsen Sabiru ya yi nafila, sai ga mala'ika Jibril na shi ma to da rundunar mala'iku 12,000 sun zo suka ce ya Muhammad, Allah ya ce yana gaishe ka, wannan al'amari tuntuna Allah dama ya zartar da shi, a je a gudanar da abin da za a yi. Annabi ya gangaro ƙasa ya zo wajensu, sai ya ce da rana ta tafi, rana ta tafi ta faɗi. Wajen duhu hankalinsu ya tashi, sun yi tunanin ko wani abu zai faru.
Suna cewa a'a, a bari, a fasa, a fasa. Annabi zai alƙawari da shi ya saba? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai ya kira wata. Wata ya zo ɗan daren 14 mai haske, ya rabe biyu, ya je faɗi can rabi Jabal Abi Qubaisin, rabi nan ya je ya faɗa dutsen Sabiru. Sannan ya ƙara haɗewa, ya taso ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka muhammadun rasulullah.
Da na gefen wannan.
Inda da rabo kafira wannan daga nan za su sallama. Suka yi shiru. Sai Habibu bin Malik da ƙarfin hali sai ce ai da shaura.
11:30.
Ai da shaura, sai ka gaya mun abin da yake cikin zuciyata. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kana da wata ƴa da Allah ya baka ƙwaya ɗaya, kai kuma kana so Allah ya baka magaji, bai baka ba sai wannan ƴa. Ita kuma wannan ƴa ba ta ji, ba ta gani, ba ta tafiya, amma yanzu idan ka koma dukkanin wannan abin da ake nema Allah ya dawo mata da shi. Habibu Malik ta ke to zai yi wa Annabi sujjada. Annabi ya ce ai ba wanda ake wa sujjada sai Allah. Ya ce ya ake a shiga addinin naka? Ya gaya masa, tare da mutum 12,000 suka shiga cikin wannan addinin na Annabi alaihi salatu wassalam. To sha'anin Allah kenan. Idan kana so sai ka rufe hasken Annabi, lokacin Allah zai ƙara fitar da shi, tunda Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak. Ba ga maulidi wannan kaɗai ya ishe mu. A da a wata ɗaya ake yin maulidi, a wata ɗayan ma kuma ba kullum ba. Amma yanzu an kwashi watanni ana yi, a rana ɗaya sai a yi maulidi sama da ƙwaya 30 a gari ɗaya. Amma masu haushi ba sa gajiya da haushi. To ya masu begen kuma za su gaji da jin begen da yin begen? Tun da Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, ai haƙuri kawai a bari. Ko da yake abin rabo ne, eh abin rabo ne ga wanda suka zauna da Annabi suka gaishi yayi abubuwa da ke ba su da rabon ba su bi ba. Sai mu 'yan ƙarni na 10 tsakaninmu da Annabi ba mu gan shi ba, ba mu ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi ba. Duk da ne dama Annabi ne ya mana shaidar wata rana yana zaune da cewa da sahabbansa masoyansa na gaske suna nan tafe a ƙarshen zamani. Sai wani sahabi ke cewa ya Rasulullah, ba mu ne masoyan naka ba? Yake ai ko sahabbai na ne. Yace su waɗancan ba su ganna ba, ba su ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ganna ba, amma sun yadda su rasa duk abin da suka mallaka don su ganni su ɗaya. Ai ko ga mu, eh ga mu ko yanzu in za mu kalli Annabi wallahi Allah ya karɓi ran. Mai shirin yana cewa fadaina bil arwahi law kana yuftada. Ya ce wallahi ga Allah zai ba mu Annabi sai mu fanshe shi da rayukan mu gaba ɗaya, mu ba da rayukan namu a ba mu Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shikenan Habibu bin Malik ya karɓi musulunci, yana ta tunanin abin da Annabi ya faɗa. To dai ya ga da abubuwan da ya roƙa Annabi ya yi, abin da ba a sani ba ma Annabi ya sanar da su. Sai ya koma gida. Yana zuwa gida sai ya tadda yarsa ta to a guje tana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shi kuma ya ji wannan kalmar kaf a cikin ƙasarsa babu wanda yake yin ta. Ita ina ta san wannan kalmar? Suka ƙarasa gida, sai ke tambayar ta, gashi farin ciki ya cika shi, abin da yake nema ga yarsa Allah ya bayar. Sai yake tambayar ta, wai ke wannan kalmar ina kika same ta? Sai ta ce ai tana bacci wajejen ƙarfe kaza na rana, sai ta yi barki da wani kyakkyawan balarabe mai daradaran idanuwa, Ga gazar-gazar ɗin gashin bakin ido, ga fararen haƙora, ga kwarjini, ga nutsuwa, ga kamala, ga kyawu a tare da shi. A gefensa ga wani dattijo balarabe, dan gefen nasa ma ga wani saurayin balarabe, Abubakar kenan da Aliyu. Ce ga wata dattijuwa nan mai kwarjini a bayansa, ta sa kaya iri kaza, shi ma wancan kayansa kaza, shi ma wannan shigarsa kaza, ga wani bakin rawani ya tuka gashinsa, ya zubo wasu ma ya tufko wani gaba. Habibu bin Malik ya ga ai gaba ɗaya wannan siffar annabi take gaya mai da irin shigar da ya ga annabi. Ya ce mu je ina jin ki. Ta ce sai ta to wajen wannan balarabe, sai ta gaishe shi, sai balarabe yake cewa da ita, kina so Allah ya dawo miki da halittunki irin na kowa da kowa? Ta ce eh. Sai ya ce to ga wata kalma da za ta faɗa ƙwaya ɗaya. Ya ce babanki ma yanzu nan ya faɗe ta. Sai gaya mata wannan kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Sai ta karɓi wannan kalma take gaya wa Habibu bin Malik. Sai ya ji shi duk duniyar nan ba abin da yake so irin annabi. Sai tashi bayi da gwalagwalai da daƙoli a ji a kai wa annabi alaihi salatu wassalam. To su ce su Abu Jahal ga ɓacin rai, sun so a ƙure annabi, annabi ya ƙara samun dakarau, runduna ta ƙara ƙarfi. Yana wannan sai ya fita farauta. Sai kuma wannan sun ta wucewa Abu Jahal sai ya gani, sai ya tona neman karɓa, sai suka ce a'a, hadiya ce aka aike su wajen wani daga wani. Sai ya ce a'a, wajen mu aka ce ku kawo, ba ku gan mu ne muka sauke shi ba, ba mu ne muka bashi gwalagwalan ba da bayi da kaza kaza. Suka ce a'a. Har rikici fara kaurewa, labari ya shiga garin Maka, manyan Maka aka fito. Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo sai ce duk a saurara. Ya ce a tambayi dabbobin, a tambayi dabbobin. Abu Jahal yana juya ya ce ila laqadi, ya ce sai gobe da safe. Aka je aka tara su waje ɗaya. Abu Jahal ya shiga wajen gumakansa yana ya shafa wannan zuma, ya shafa mata jini, yana ta neman albarkaci, ta ba shi iko, ta ba shi izini, dabbobin na in yi magana da su su amsa mai. Safiya ta yi garin Maka aka zo aka cika anan haɗin. Annabi alaihi salatu wassalam ya fito, Abu Jahil ya fito, ya zo da ƙarfe sai ya soka wa dabba in baki bin lata, in baki wani ƙuzza, in baki ya zo hukuje masa ciki. Sai aka ce to ya isa, kai ma kayi naka. Shi ma Muhammad ya zo yana shi. Annabi alaihi salatu wassalam da ya fito sai ya koma can gefe, ya ce ayyatu hal makhluqin in baqi bi qudratillah. Take da gobe suka ringa magana, suna mu daga Habibu bin Malik ne hadiya zuwa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih laka wal khatim lima sabaqa nasr Muhammad al-Haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allah ya bamba da annabi, Allah ya jada mun da alfarma annabi. Wanda suka shirya wannan maulidi, Allah ya musu sakamako da ziyarar annabi alaihi salatu wassalam. Wanda duk ya zo wannan waje farin ciki, Allah ya faranta masa, Allah ya faranta mana wannan masata mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Munkirai da suke ta munkirancin su akan sha'anin mai gidan namu annabi alaihi salatu wassalam, wanda suke da rabon shiriya Allah ya shiryar da su, ya ganar da su. Wanda ko ba su da rabo, Allah to kai ka san yadda kai wa ashabul fili, ga sunan ga kanan, ga kanan ga sunan ya Allah. Innal ladzina amanu wa amilus salihati hadihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Da'awahum fiha subhanaka allahumma tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin.